ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yau da ran Litinin 4 ga watan Sha'ban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na da shekara 1435, wanda ya daidai 1 ga watan Jun, miladiya ta Annabi Isa kamar da suke cewa 2014. Wannan kuma shine kaset na 328 a jerin wannan karatun littafi na mai albarka na Imamu Bukhari da Malam Muhammad Aula Adam Albani ya asasa a wannan markazi na mai albarka, Markazus Salafiya. Taken karatun da Malam ya sa masa shine karatun hadisi da ake da shi shine zama lafiya ga musulmi. Allah ka amfanar da mu. In ba manta ba, har yanzu muna na cikin Kitabul Hajji, matattarar bayanai game da abin da ya shafi aikin hajji. Imam Bukhari yana bin matsalolin kamar da muka gabata a muqaddima, cewa shi kanshi Imam Bukhari din dama ya ce zai bi matakan aikin hajjin ne a bisa yanda ake yin su a aikin hajji din. Ya fara mana bayani game da wajabcin aikin hajjin da kuma bayanai game da mawaƙit da harama da ihrami da dai sauran ababen da ya gabata, har muka zo inda Malam Bukhari ya kafa mana babi cewa babu qaulillahi ta'ala wa idh qala Ibrahimu rabbi ja'al hadha balada amina wajnibni wa baniya an na'budal asnam. Wannan babi kamar da aka ji shi, Bukhari bai faɗi me yake nufi da wannan babi din ba, sai dai malamai suka yi ta cinke, kowa ce ga abin da yake fahimta Imam Bukhari yana nufi da wannan babi din. Ina fatan fahimta. Kamar Ibn Hajar yake cewa Imam Bukhari yana nufi ne, yana ishara ne game da hadisin Abdullah dan Abbas wanda zai zo a nan gaba cikin Kitabul Anbiya, hadisin tarihin Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam inda ya je aje Saratu a warin gari zar'in. Ina fatan fahimta. To wasu kuma suka kawo ababai da fahimtar su. Na ce ni kuma a fahimta ta a daidai wannan lokaci din, Imam Bukhari ya so ya haɗa wato wasu abubuwa ne guda biyu da za su iya wasi karo a ƙwaƙwalwarka. Shine Annabi Ibrahim ya yi addu'a ga wannan waje kuma Allah ya amsa masa, har kuma wasu ayoyi a cikin Ƙur'ani sun fito suna bayan cewa wato waje ne mai alfarma, yana da kariya a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Awalam numakkin lahum haraman aminan wa yataqattafu nasu min hawlihim afa bil baɗi yu'minuna wa bi ni'matillahi yakfurun. Ina fatan fahimta. Allah ya tabbatar da amincin wannan waje din. To abin da zai faru, akwai wasu hadisai a gaba da zaka ji cewa kuma a ƙarshen duniya za a samu wani ɗan tsigigin mutum, wani mummuna zai zo zai rugurugu da Ka'aba gaba ɗaya. Ina fatan fahimta. To sai ƙoƙarin ya haɗa maka kaka samu akwai, kaka ɗauka akwai contradiction akan cewa amincin da Allah sai so yana suna maka cewa amun ne mukhasusun. Wannan aminci lalle yana nan har yanzu, amma akwai lokacin da za a kai kuma Allah zai ba da dama ga wannan mutumi, ina fatan fahimta, ya rugurguza wannan Ka'aba. Wannan shine abin da ni na hasaso a wannan waje din, insha Allahu ta'ala. In na dace daga Allah, kuma kuskure ne dama bagiran yin kuskure din ne. Ina fatan fahimci wannan abin. Sannan a ranar mun yi wani sharhi wanda mutane da yawa ba su ji sharhohin da aka yi ba saboda sakamakon na'urorin bature yadda aka san su, ko ba haka ba? Annabi Ibrahim a daidai wannan waje na ce bai kamata a wuce ba sai an tattauna mas'aloli ke cikin waɗannan ayoyi da Annabi Ibrahim wa ko Allah ya kawo mu game da tarihin Annabi Ibrahim, ta yadda Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam a matsayinsa a wajen Allah Maɗaukakin sarki, wanda shine mutum na farko da Allah ya fara cewa ya bashi matsayi na hulla.
An ce hulla, matakai na soyayya da malamai suka ce guda 10 da ake da su. A alal muhabba ita ce hulla, wanda babu wata soyayya da ke sama da wannan. Allah ya ce wa takhadallahu Ibrahima khalila. Allah ya mai da Annabi Ibrahim ya zama badaɗai na hannun dama, shalele. Ina fatan fahimci wannan abun. A wasu ayoyin kuma cikin suratul Baqara Allah ke cewa idhibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Allah ya sara wa Annabi Ibrahim, ya ce babu shakka an jaraba shi duk abin da ya kamata ya shi wannan jarabawa din. Ina fatan fahimci wannan abun. So da dukkan wannan darajoji na Annabi Ibrahim, har a ƙarshe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ma sai da aka ce an tabi millata Ibrahima hanifa wa ma kana minal mushrikina. Annabi Muhammad ma an sa cewa ya bi take-taken Annabi Ibrahim wajen aqidarsa. Amma ku ji duk da irin ƙarfin imani na Annabi Ibrahim, da irin yadda ya faɗa da gumaka, da in yi kaza yi kaza, an san tarihinsa ba sai maimaita wannan tarihi din ba, amma yana tsoron shirka. Ina fatan fahimci wannan abun. Bai amintu ba, yana tsoron kada a samu wata kafa da ta shigo ya shirka, kuma yana wa 'ya'yan shi tsoron wannan matsala ita ma. Shine abin da wa'annan ayoyi ke fa'idantarwa. Yana roƙon Allah wa jinibni wa baniya an na'budul asnam. Allah, da ni da 'ya'yana ka nisantar da mu kar wani dalili ya sa wata mu je bautawa gumaka. Ina fatan fahimta. Muhammad ibn Abdul Wahhab a cikin littafinsa Kitabu Tauhidi ya kawo wannan aya, ya buɗe wani babi ke cewa mai suna Babul Khawfi min shirki, babin da ke karantar da mutum kada ya saki jiki cewa shi shirka ba ta saɗaɗo mai ba. Ina fatan fahimta. Lalle cikar imaninka shine kuma zama kana tsoro, kana bin matakan kada shirka ta saɗaɗo ta shigo wajenka. Ina fatan fahimta wani abu. Amma abin mamaki shine sai zama a ƙasarmu gaba ɗaya ba a tattauna maganar shirka. Kawai abin da ake tattaunawa kafarai, Kiristoci da Yahudawa, kawai su ake wannan kafircin ake magana. Amma shirkar da ke cikin musulmai, kafircin da ke cikin musulmai ba a tattauna su, ba su kai matsayin ma a kalle su ba. Ina fatan fahimta. Da haka da an magana shirka, musulmi adi bai tunanin wai shi ma zai iya yin shirka, bai tunanin cewa za ta isa ta shigo cikin shi. Ina fatan fahimta. Abun ban takaici kuma shine irin littafan tauhidin suka shigo mana ƙasan nan ake karanta a matsayin tauhidi. Shi irin tauhidin da Bahaushe ke cewa wai in kai zurfi ilimin tauhidi zaka ce babu Allah. Ina fatan fahimta. Su ne abin da muka shaji a bakin mal na faɗa, Ummu Barahina ko wannan Hayatul Islam. Wannan ba tauhidi ne na Ahlus Sunna ba, ba kuma tauhidin da Allah ya sauka Qur'ani ba ne, ba tauhidin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da sabansa ba ne. Ina fatan fahimta. Dan wannan tauhidin bai karantar da komai sai irin tauhidin su Abu Jahal da Abu Lahabi. Ina fatan fahimta. Tauhidin rububiyya su Abu Jahal su ma sun imani da wannan. Ina fatan kun fahimci wannan abun. Tauhidin rububiyya sun imani da wannan su ma. Allah ba mu labarin Qur'ani da yawa wurare daban-daban. Wala in sa'alta man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna la. Ina fatan fahimci wannan abun. To irin tauhidi da muka gada a ƙasa kenan. Amma tauhidul ibada sai zama ba a tattauna matsalar sama gaba ɗaya. Sai zama mutane suna ta shirka, suna ta kafirci, ba su san me suke ba ma a ciki. Da wannan fatan fahimci wannan abun. A daidai lokacin muka ce to tauhidi kana buƙatar ka kaɗaita Allah. Ma'anar tauhidi daga kalmar wahada yuwahidu tauhidan, ma'ana daga ɗayantawa, kaɗaitawa, daga nan aka samu kalmar tauhidi. Ina fatan fahimci wannan abun. In an ce tauhidi, ba ka zama muwahhidi sai ka kaɗaita Allah ta fuska guda uku. Sai ka kaɗaita Allah a fuska ta farko, fuska ta rububiyya. Me fuska rububiyya? Shine mene? Kaɗaita Allah da ayyukansa. Ya zama ka ɗauka a zuciyarka, ya zauna daram dam a zuciyarka cewa dukkan ayyukan Allah shi kaɗai ke iya yi. Ba wani mai iya wannan aiki da Allah, wani aiki da Allah yake yi, to ba wani wanda zai iya wannan aikin. Idan ka kaɗaita Allah a wannan wajen, to ka samu mataki na farko na zama musulmi na gari kenan. Ina fatan fahimta. Misalin ruwa, kaɗaita Allah cewa Allah kaɗai ke ruwan sama, Allah kaɗai ke kashewa, Allah kaɗai ke rayawa, Allah kaɗai ke ba da arziki, shi kaɗai ke talautawa, shi ke amfanarwa, Shi kaɗai ke iya cutarwa. Ina fatan fahimci wannan abun. To irin wannan tauhidi din ka same ce ka samu tauhidin rububiyya ko tauhidin rabb. Kun fahimci wannan abun? Yanzu ka samu wannan, ka zama musulmi? Eh, hatta al'an, har yanzu baka zama musulmi kenan. Dan inda wannan ne musulunci, to duk Abu Lahab su ma musulmai ne. Dan Allah da nassi ya ce wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaqulunna Allah. Mu'akkidat. Ina fatan fahimta. Suna da tabbacin Allah ke wannan abubuwa din. Abu Lahab ma, Abu Jahal ma har ƙara ke kai wajen Allah ran da a yaƙin Badar. Ya Allah, ka wulaƙanta wanda ya raba kan mutane, wanda ya kawo saɓani. Allah kai kaza, har addu'a yake su ma. Ko ba haka ba? Ganin kuma suna faɗa wa idh qalu allahumma in kana hadha huwa al min indika. Duk wannan yana nasoshi ba iyaka wanda ke tabbatar da cewa lalle ilalin su ma suna da wannan imanin tauhidin rabb din. Ina fatan fahimci wannan abin. Ka je kan adiyanul arab, zaka sha mamaki kalmomi yanda suke ɗamfare, Laraba suke ɗamfare da mene? Da Allah ko da shi a cikin rayuwarsu. In dai irin wani imanin tauhidin rabb ne. Da wannan fatan fahimci wannan abun. To wannan shine tauhidin kuma, amma abin da aka karantar da galiban mutane, wannan kuma bai mai da mutum ya zama musulmi. Ina fatan fahimci wannan abun. Mataki na biyu, sai ka kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki a wajen tauhidul ibada. Ya zama ibadun da za ka ringa yi, Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai za ka ringa yi wa, ba wanda za ka bauta wa in ba Allah Maɗaukakin sarki ba. Ita kuma ibada, kamar da Ibn Taimiyya yake faɗa cewa ismun jami'un lima yuhibbuhu Allah wa yarda min al-aqwali wal af'al. Ita ibada sunan da ya tattara dukkan wani aiki da Allah ya yarda da shi, yana ƙaunarsa, kuma a yi masa a matsayin ibada. Wannan shi ake cewa ibada. Kamar sallah da muke ibada ce, azumi ibada ce. Ina fatan fahimta. Sannan akwai nau'in tsoro da nau'in soyayya da wasu abubuwa da ke duk ibadu ne. To sai ya zama Allah kaɗai kake wa'annan abubuwa, sannan kake samu tauhidi na ibada. To a wannan ɓangaren ne fa aka samu matsala tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Qurayshawa. A wannan ɓangaren ne aka samu matsala tsakanin Annabi Isa da mutanensa, Annabi Musa da mutanensa, kai tun daga kan Annabi Nuhu har zuwa nan Muhammad, duk akan wannan tauhidi ne aka samu matsala, aka yi faɗa, aka yi yaƙi, aka kashe annabawa, suka kashe, aka kashe su suma, duk akan wannan tauhidin ne. A ce ba za ka roƙi kowa ba sai Allah Maɗaukakin sarki. A lokacin da ke tuntuɓe za ka faɗi, ba za ka kira sunan kowa ba sai sunan Allah Maɗaukakin sarki. A lokacin da ka shiga ƙunci, ba za ka kira sunan kowa ba sai sunan Allah Maɗaukakin sarki. Ina fatan fahimta. To a nan ne suka ce aja alal alihata ilahan wahida. Yanzu sai a ce kuma ba wanda za a roƙa sai Allah shi kaɗai, aje Silata da Uzza da Hubal a aje gefe, su ba su da wani tasiri kenan. Ina fatan fahimci wani abun. Kamar zai ce maka yanzu a ce shehu ne ba su da alfarma. Ina fatan fahimci wani abun. To wannan in ka samu mataki na biyu kenan tauhidi. Sai mataki na gaba, tauhidul asma'i wa sifati, kaɗaita Allah a cikin sunayensa, kaɗaita Allah a cikin siffofinsa. Ina fatan fahimta. Akwai ƙa'idoji da malamai suka kawo wanda wannan muhalli gaskiya ba zai ba da dama a tattauna matsalolin in details ba, a ce gaba ɗan tattauna su, amma haskakawa ne kawai. Kaɗaita Allah a wajen sunayensa, wanda kuma a cikin firakul Islam su kuma a nan aka samu matsala, wanda sun ce sun yi da ahalus sunna ne, su ma sun ce su ma musulmi ne. To a nan ma an samu matsala. Nan waje na ga cin wurin da aka fi samun matsala a cikin al'umman musulmi wajen asma wa sifat. Wasu na ganin ka a ce Allah yana da suna gaba ɗaya, a ce Allah bai da suna. Don a ce Allahu Ar-Rahman, sai ce wannan wai kawai ai title ne, alam ne kawai, amma ba sunan Allah ba ne. Shi kuma Allah ce walillahi asma'ul husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yuhiduna fi asma'ihi. Allah ya tabar kanshi yana da suna. Manzon Allah cikin hadisi Bukhari fitar da shi cewa inna lillahi 99 isman, mi'atan illa wahida. Allah ya tabbatar da yana sunaye, manzon Allah ya tabbatar da sunaye, amma wasu ce kada a ce yana da sunaye.
Inda aka ƙara zurfi kuma sai aka ce kada Allah, to a wajen Ahlus sunna wal jama'a duk wani suna na Allah sifar Allah maɗaukakin sarki ne. In ka ce Ar-Razzaq suna ne na Allah, sannan kuma yana ɗauke da wannan siffa ta azurtawa ɗin. In ka ce Al-Ghaffar suna ne na Allah, sannan kuma yana ɗauke da mene? Siffa ta gafara ɗin. To baicin waɗannan siffofi da ke cikin sunayen Allah, akwai wasu siffofi wanda kuma su ba cikin sunayen Allah suke ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Kaman cewa Allah Maɗaukakin sarki ranar alkiyama zai zo ya hisabi tsakanin bayinsa. Kaman cewa Allah Maɗaukakin sarki ya daidaita kan al'arshi, saman al'arshi, ko? Ina fa dan akwai ya kamata a fahimci dan gyara a nan wajen, da ya daidaita kan al'arshi da ya daidaita a saman al'arshi. Ina fatan fahimta. Dan wajen wannan fasara da wasu ka ruɗe suka ce to in ya daidaita kan al'arshi kenan ya zauna kamar yadda mutum ke zama akan kujera kenan. Ina fata kun fahimci wannan abun. Kamar cewa Allah duk sulusin dare na ƙarshe yana saukowa yana tambayawa zai mai kaza, kamar sifa ta istihza'i da mukhada da suwaye, sai aka samu suka ce sam ba sai da Allah mana da siffofi ba. Kamar jahamawa ba sai da Allah na da suna ba, sannan ba sai da Allah na da siffofi ba. Mu'tazilawa su ma ba sai da a ce Allah na da siffofi ba, sun yi da wasu sunayen. Ash'ariyawa haka sukan ga wasu zaɓe nan su zaɓe nan, haka dai duk aka ruɗa musulmi a duniya. Aƙidar da bata zo a wajen sabai ba, annabi bai karantar da ita ba, aƙida zallan bid'a malam, bid'a mahada, ba ma idafiya ba. Ina fatan fahimci wani abun. To sai ka kaɗe ta Allah Maɗaukakin sarki wajen sunayensa da siffofinsa, ya zama cewa a sunayen Allah baka ba wani mahaluki irin wannan sunan ba, a wajen siffofin Allah Maɗaukakin sarki baka ba wani mahaluki irin wannan siffa ta Allah Maɗaukakin sarki ba. To a nan waje in ka samu wa'annan guda uku ɗin ko sai a ce ka samu ka zama muwahhidi. To irin wannan tauhidin idan har ka tsare daram dam baka bar wata kwana ta shiga ba, to shine ake maka fatan tsira da shi ranar kiyama, wanda Allah yake cewa allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtaduna. Ina fatan fahimci wannan abun. Amma da zarar a wajen tauhidin Rabb ya zama kana kai da Allah na iya kaza, sannan wane ma na iya kaza, to a lokacin ka zama mushriki, ka haɗa Allah da wani. Ina fatan fahimci wannan abun. A lokacin da aka ce Allah na ruwan sama, ka ce Allah wane ma ana iya yi. Allah na azurta, ka ce wane ma na iya yi. Na ga cikin ɗaya ga cikin littafan wa'annan mutanen sufayen ɗari'u da ake da su cikin Yaƙutatul Farida ko Munyatul Muridi, cikin wannan guda biyu akwai ban suke cewa wai Shehu Tijjani yu'di wa yamna'u wa yaslabu faman ka mithli fi zamani, yana ba da arziki yana hana arziki, sannan in kana da shi yaslabu yana ya kwacewa ya raba ka da shi. Da haka faman ka mithli fi zamani, wai to waye irin shi a wannan zamanin? Inda a kafirci ne ai ba irin shi. Ina fata an fahimci wannan abun. Wannan malam shirka ce fi tauhidin rububiyya. Ina fata an fahimci wannan abun. Ba mai iya wannan aiki in ba Allah madaukakin sarki ba. Amma kuma yana ga cikin wajen da ake jinjinawa ana yaban wai waliyi kuma. Wai kuma a ce kada a yi magana akan wannan matsala, in an magana akan za ta kawo matsala. Ai ba abin da ke kawo matsala wajen shine matsala babba shine a kaɗaita Allah a bayan ƙasa, shine babban matsala. Ina fatan fahimta. Wai za ta raba kan musulmi. Ai in musulmi sun tafi akan waccan aƙida, ai ba musulman ba ne kenan. Ina fatan fahimta. Ai dole a zauna a yi jawabi, a yi bayani, a ce wannan aƙida da hila ce, ba musulunci ba ce kwata-kwata. Dole a kore ta. Ya zama Allah kaɗai ke irin wancan ayyuka ɗin. Ba wani shehi da ya azurta ka, ƙarya ne. Ba wani shehi da zai kare ka daga bala'i, ƙarya ne. Allah kaɗai ke da wannan. Allah bai bar waɗannan abu a hannun kowa ba a duniya wajen amfanarwa ko cutarwa, sai shi kaɗai ke da wannan damar. Ko annaba ba su da wannan alfarmar, ba wani waliyi ba. Da wannan fata an fahimci wannan abin. To haka za aka samu wajen tauhidin ibada. Mutum zai faɗi in ya ce Shehu Tijjani, aka ce ba daidai ba ne, ce to inna an ce Shehu ba a yarda da wale ba, ana zagin wale. Waye ka ji ya zagi wale, kira wani wali ya ce ka ci kazanka? Kawai dan an faɗi abu wali ya kaza ba daidai ba an faɗa shi kenan sai ya zama zagi.
Ina fatan fahimta. Wali bai da alfarma za a faɗa a kira shi, wali bai da alfarma a roƙe shi, domin roƙo annabi ya ce addu'a huwal ibada. Ai ita addu'a ita ce ma ibada din. Ya za ana ji ana gani mutum yana sallah kuma yana roƙon wani, a ce ba za a faɗakar ba, ba za a wazi a kai ba? Dole ne zama Allah kaɗai za a roƙa, shi kaɗai za a kai buƙatu, shi kaɗai za a yi sigasa da shi, shi kaɗai za a yi isti'ana da shi. Wannan duk ibada ce wanda bai halasta ai wani mahaluki ba. Kana yin ta ga wani, kai shirka da Allah madaukakin sarki. Da wannan fatan fahimci wannan abun. Haka nan wajen tauhid asma'i wa sifati, wani shehi a ƙasar ne rubuta waƙa da Hausa, wai Fatahul Maula fi zikir manaqibi Shehi Abdulkadir Ajilani. A cikin waƙar yake faɗa cewa zaman Bagadaza ko Katsina, wai kana zaune a Bagadaza can Iraki kenan, ko kana Katsina, kana a Kananka ko ina ne ko Katsina, bai hana ya ji ka ya ganka Abdulkadiri. Kana Bagadaza ko kana Katsina ko kana Kano ko kana ina ne, wai shi Abdulkadirin ma fa to bai hana wannan ya ji ka ya ganka. To da wani yare kuma da Hausa aka rubuta, ba Larabci ba ne, balle a ce wai yan Izala ba sai Larabci ko Ahlus Sunna ba sai Larabci ba, ko da Hausa ne, ko kuwa Hausan ba ita ma sai an mata wata, tana da wani technicalities ne nata na daban. Wa yake da wannan siffa a duniya jama'a? Ina fatan fahimci wannan abun. To wannan shirkoki ne, dole sai an karanta wa mutane, an masu bayani, an tsarkake mutane daga wannan. Domin jama'a, wallahi ba a yi mutane adalci ban aka ce a burin burin kan kilbauri ai a haɗu duk musulunci ake wa. Ƙarya ne wallahi tallahi, wannan aƙida ba musulunci ba ce, ba duk musulunci ake wa wannan abu. Sai a ce wa Ahlus Sunna su ke raba kai. Me raba kai? Raba kai shine ga aƙida da manzon Allah zo da ita, sai wani ya ɗauko wata aƙida ya kawo saɓanin ta annabi da manza da sabansa. Wannan shine ne raba kai, ba wai wanda ya ce a tsaya kan aƙida annabi ba da sabansa radiyallahu anhum sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan fahimci wannan abu. Don haka jama'a, wa'annan wurare labudda mutum sai ya kaɗaita Allah cikin wa'annan wurare. Sai mataki na huɗu da malamai suke jinjina, suke cewa nan ma sai an kaɗaita manzon Allah wajen ɗa'a shi kuma. Ina fatan fahimta. Lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana buƙatar shi ma ya zama shi ka sa shagoranka na gaba, shine last mai magana wanda in ya ce kaza shikenan ta ƙare. Shine wanda aka yi koyi da shi a wajen ibada da wasu sauran abubuwa na addininka. Jama'a, na fatan fahimci wannan abun. Wannan ɗan haskakawa ne akan babun tauhidi, amma gaskiya wannan bai isa ba. Kuma ku ga abun ban mamaki, mutane ba su ma damu da babun tauhidi ba. Galiban ma in ba ma irin wannan majalisin ba ka je kana bayan tauhidi bacci zaka ga ana yi. So abin suke so a ce ga zikiri, in ka faɗa kafa 37 ko 97 za ka samu kaza, ka ji Allahu akbar. Ina fatan fahimci wannan abu. Allah shi taimaka mana, Allah sa mu cikin muwahhidina, Allah kare mu daga sharrin shirka da kuma duk abin da ke kai mutane zuwa ga shirka din. Allah sa mu dace. A lokacin mun yi bayanai kuma irin yadda kamata malam mutane su ringa addu'o'i ga wane? Ga ƴaƴansu. Saboda ga Annabi Ibrahim shi ma yana addu'a ga ƴaƴansa, baicin train da yake ba su. Duk mun yi bayani cewa sanda Annabi Ibrahim Allah ya saka mai da wani ai sai da ya tara ƴaƴan shi, am kuntum shuhada idh hadara Yaquba, kafin wani aya inda Allah ke cewa subhanallahi, wannan aya da ke kafin am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut wa sabiya Ibrahim bani wa Yaqub ya bani inna la safa lakum dina fala tamutunna antum muslimuna. Annabi Ibrahim sai da ya tara ƴan shi na masa wasiya akan mene? Ga aqidar da Allah ya zaba muku, kar ku yadda ku mutu in ba a musulunci ba. Allahu akbar. Annabi Ibrahim bai wa ƴaƴan shi gargaɗi ga tara dukiya ba, bai masu gargaɗi kar su mutu suna talakawa ba, bai masu gargaɗi kar ku mutu ba ku da digiri biyu ko uku ba. Duk ba wannan gargaɗin ya masu ba. Abin da yake masu magana shine abin da ya san zai tsira da su a lahira, shine mene? Maganar tauhidi, maganar aqida. Ina fatan fahimta. Da haka cin yayan akwai Yaqubu, shi ma da zai mutu me ya ce? Shi ma ya tara ƴaƴan ke cewa mata abuduna min ba'di, qalu na abudu ilahaka, ya ce yawwa, wa ilaha abaika, yawwa. To sai da ya ji sun natsu, sun daidaita akan tauhidi kenan, sannan hankalin Annabi Ibrahim, Annabi Yaquba ya kwanta.
Duk darajar da Annabi Yusuf ya samu a rayuwar shi, ƙarshe me yake cewa? Rabbi qad ataitani minal mulki wa 'allamtani min tawil hadith fatir samawati tawaffani musliman wa alhiqni bis salihina. Ina fatan fahimta. To yana ga cikin wasiya da ya kamata mutane sun ga jaddada 'ya'yansu da matansu magana kan tauhidi da aqida. Wannan muƙarrar tauhid ne zama ka karantar da matanka da 'ya'yanka, ya zama yadda suka iya Fatiha haka suka iya wannan karatun. Ina fatan fahimci wannan abin. Ka koya masu wannan karatun fiye da ka koya masu ABCD, fiye da kake koya masu turanci, fiye da ka sa su makarantar da ake kantar da aqida Ahlus sunna wal jama'a ala manhaj salaf salih, fiye da yadda kai su makarantar Taibo ko makarantar kaza da kaza. Ina fatan fahimci wannan abin. Sannan kuma kai time to time kana zuwa kana zo da su akan kana jaddada musu wannan aqida ta Ahlus sunna wal jama'a, aqidar tauhidi. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah ya sa mu dace. To a nan muka kanta mun gama shirya kan wannan, sai makanta hadisi na farko a wannan babi, hadisin da aka samu daga Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yukharribul ka'bata dhuswaiqataini min al-habasha. Wani mai ƴan kwamare guda biyu, ƙwaurika guda biyu, ƴan ƙwauri guda biyu, tasgiri na saƙ, ina fatan fahimta. Ya ce wani mai ƴan ƙwauri guda biyu, manzo Allah na ɗan wato tasgiri, ka sana da agrat, wa lokacin tarahum, wa lokacin kuma ne tahqir. To mai wasu ƴan ƙwaurika guda biyu zai zo zai ruguza ɗakin Ka'aba, zai rugurguda ita, kuma zai zo daga ƙasar Habasha ne, yanki na ƙasar Habasha ko kuma jinsi na mutanen ƙasar Habasha. Ina fatan fahimci wannan abun. To a wannan lokaci muka tattauna matsala cewa wannan mutumi babu shakka zai zo a ƙarshen duniya, zai kome ne, zai ƙoƙarin Allah zai ba shi dama zai ruguza ɗakin Ka'aba dutse bayan dutse. Ina fatan fahimta. Zai ɗebe ta kuma gaba ɗaya zai jefa ta cikin tekun Bahar Maliya, saboda yawansu. In suka zo 'yan Habashawan za zo suna ɗaukan wannan ya ɗauki bulo miƙawa na duka za su yi layi, za su fare ta har tekun Judda. Duk in sai su jefa ta gaba ɗaya a waye gari ba ginin Ka'aba ɗin, ba Ka'aba ɗin gaba ɗayan su ruguje ta. Za a yi wannan ranar. Kun mance wannan abu? To a nan shine sai malamai suke cewa inda Malam Ibn Uthaymeen yake kanta, bari mu karanta gaba ɗaya daga nan wajen. Menene yasa lokacin kafin haifi manzon Allah, lokacin Abarhata da ya zo zai ruguza Ka'aba, Allah bai ba shi dama ba? Ina fatan fahimta. A lokacin kuma Qurayshawa me suke yi? Shirka. Me a cikin Ka'aba? Gumaka. Amma Allah ya kare wannan ɗaki a wannan lokacin. Kun fahimci wannan abun? Amma yanzu kuma gashi musulmi ne, Ka'aba ɗin ba gumaka ne a cikin, kuma za a ba wani ɗan iska kuma dama ya zo ruguza Ka'aba ɗin. Ina fata kun fahimci wannan abun. Lalle abun akwai abun tunani. Na ce muku ku je ku duba littafin Fiqhu Sira na Dr. Abdulkarim Zaid, ya tattauna wannan matsala ɗin. Daga ciki suka ce shimfiɗa ce aka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, saboda Larabawa kafin zuwan manzon Allah suna cikin ƙasƙanci da wulaƙanci. Ina fatan fahimta. Lokacin su 'yan in an gansu a ƙasar Sham da yankin wuraren gaba da ana ganin ga wasu wulaƙantattun mutane ne kawai, da haka ba a sa su a cikin lissafin duniya. To amma da wannan waƙiya ta faru ta Ashabul Fil, shikenan sai labarinsu gaba ɗaya fantsama, ko ina aka ji labarinsu. Dukkan sauran Larabawa na ƙauyuka kuma a Habish duk sai suka zama su mene, sun zo suna girmama wannan Ƙuraishawa ɗin. Da haka kaga manzon Allah ya fito ba zai zama baƙo ba a ciki kenan. Kuma ya fito daga wata aƙida, ƙabila ce wadda fa Allah ya masa faɗa ma a baya, a can baya Allah ya faɗa dan su. Dan haka dan ya ce Allah ya koshi a wannan wurin, abu zai zama sabo ba kenan. Ina fatan fahimci wannan abun. To da kuma wannan ƙari da Malam Muhammad ibn Salih Usaimin ke faɗa, inda ke cewa a wannan bashi a cikin naku fa, sai yake cewa yukharibul Ka'aba, ya ce ayyi hadimuha wa yanquduha hajaran hajaran. Qawlu dhu suwaiqatayn, ya ce tasgiru saqaini, wannan tasgiri ne saqaini. In an ce saq musanna sai zama kenan saqani. Ina fatan fahimta. To zan za a yi tarkin sai mai sai zama kenan suwaiqani. Ina fatan fahimta. To ana riskar da shi da ta'un. Ina fatan fahimta, domin Balarabe duk abin da yake musanna a jikin mutum yana sa mashi mene? Yana sa mai suna na mace.
Ina fata kun fahimci wannan abun. Sai ce zussuwai kataini, ko manzon Allah faɗon tasgiri ne ba na tarahum ba ko ta'azim, saboda wulaƙanta shi ma kaga irin siffar shi. A wasu ruwayoyin da Imamu Aini ya tara su, haka Ibn Hajar ya tara su a waje ɗaya, haka annabi ya ce yana da saiko da ƙaton kai da ƴan muci-mucin ido da naƙunannen harshe, hanci, ga ƙaton ciki, ga shi ɗan gajere, duk siffar mu ne ta gama taro a kan shi. Ina fata an fahimci wannan abin. Amma ka duba irin wannan wulaƙantaccen mutum zai zo ya ruguza Ka'aba. Allah shi kiyaye. Sai ce annahu rajulun lahu saqun da'ifa hazila, mutum ne wanda yake da yana da ƙaurika guda biyu waɗanda suke masu rauni, sannan guzame. In ce guzame mara, mara ɓargo, gashi nan dai ɗan rakwa-rakwa haka gashi nan. Sai yake cewa ƙaulu in ke cewa min Habasha, sai ya ce bayanul asli hadar rajul, wato bayanin asalin wannan mutumi ne, annahu min Habasha, cewa asalin shi daga Habasha yake. Wa ma'ahu junuduhu, zai taho da rundunarsa, yanquduha hajaran hajaran. To ana akwai wani abu da a balagance zaka hango shi, ka ji fa aka ce yanquduha hajaran hajaran. Me za a yi fahimta a wani wajen? Wato a wajen ta'addancin nashi ma yana da nishaɗi da kwanciyar hankali, ba wani abu da yake tantama ma zai iya faruwa. Wato musulmi sun kai lalacewa ma da har ma za a kai wannan matsayin. Ka san mai laifi me yake so yi? Nan da ne je attack ya gudu, ko ba haka ba? A to shi wannan saboda ɗuma'anina ma bulo zai kwance je ba kai unguwan nan miƙa wannan, kai miƙa wannan, miƙa wannan, saboda mu kuma saboda rauni an mutu. Allah shi kyauta. Ai akwai karatu yau insha Allah. Malam sai ke cewa ko hajaran hajaran ko wa kullu wahid minhum yamuddu al-hajara li sahibi hatta yarmuhu fil bahr. Ko na ɗaya zai ɗauka ya ba ɗan washi ita wannan dutse har su jefa shi a cikin teku. Sai ya ce idan fahum junudun kathira. Ibnu Usaymin yake ce kenan waɗannan runduna ba shi kaɗai ba ne, runduna ce mai yawa. Ya tamadonar ahjar min Makka ila Judda, suna miƙeƙe ne duwatsu tun daga Makka ƙasar Judda. Ina jin zai kai kilomita kusan 10 ko ma Shaibu da ɗari na 300 daga Makka zuwa Jidda. A su ko ne irin yawa suke da shi kenan waɗannan. To kaji abin da malam Ibnu Sami yake faɗa, Allah samu dace. To malam sai yake ce Makka, a daga Makka zuwa kilomita 10 ko ba zai wuce ba da yawa sosai, amma ko kilomita 1 ne dubi yawansu. Ina fatan fahimci wannan abin, Allah samu dace. Sai yake cewa fa in qala qa'ilun, idan wani mai magana ya ce kaifa yumakkinu Allahu azza wa jalla haula min naqdil ka'aba hajaran hajaran wala yumakkin ashabal fili min hadamiha, ta yaya Allah zai ba da dama ga wayannan mutane su kwance Ka'aba dutse bayan dutse, amma ashabul fili Allah bai ba su dama ba? Fal jawab, ya ce amsa nan, li anna al amra zahirun, al'amarin a fili yake. Fa hadamul ka'aba fi waqatil fili, ruguje Ka'aba a lokacin giwaye, laysa min hikima, barin haka ta faru babu hikima a cikin sa. Li'annahu sayab'athu fi hadha al makan makanan Makka ko sayub'athu fi hadha al makan nabiyyun yaqumu bihi al islam, domin a wannan waje Allah zai tada wani annabi wanda zai tsaye da musulunci, wato hajju bihi al-ka'aba, za a je aikin hajjin Ka'aba, za a ziyarci ɗakin Ka'aba da shi wannan annabi din. Wato azzam bihi al-ka'aba, za a da shi da wannan annabi din ana girmamawa, ana mutunta Ka'aba. Da haka babu hikima a ruguje Ka'aba a wani lokacin, dan za a yi wani annabi da zai zo ya tsaye da wata ibada a wajen shi da jama'a. Ina fata an fahimta. Sai ya ce falizalika hama Allahu azza wa jalla, dan haka ne Allah kare Ka'aba a wani lokacin, li'annahu ya'lamu subhanahu annaha satu'mar, saboda manzon a Allah madaukakin sarki ya san cewa za a raye wannan Ka'aba din. Wa amma taslidu zusuwaiqataini, amma ba da dama da Allah zai ga shi wannan zusuwaiqataini, fali anna ahla Makka yamtahinuha wala yabqa fi qulubihim hurmatul laha. Sai zama mutanen Ka'aba, masu Ka'aba, mutanen Makka a lokacin ko musulmi ma gaba ɗaya za su wulaƙantar da Ka'aba ɗin, sai zama babu wani daraja Ka'aba a cikin zukatan musulmi a lokacin. Ina fatan fahimta. Sai ce wa yakunul hajju ilaiha nuzhatun faqat, sai zama aikin hajji a lokacin nan kawai ana yawon shaƙatawa ne, la li ibadati Rahman, ba dan ibada Allah mai rahama ba.
Sai zama kawai za ka je umara, eh wallahi zan je umara, ni da babes za mu dan tafi. Yes, abin da kusan ke faruwa yanzu kenan. Zan tafi da darling ne wallahi. Just ta ce bana sai an dan je, to shine ce bari mu dan tafi haka mu dan abin nan. Kaga abin ke faruwa kenan. A ce wai inyamuri ya biya tafi aikin hajji da inyamura mace, sai mutum ya ɗauki inyamura arniya ko baka tafiya ya biya mata kuɗin aikin hajji ko biya mata kuɗin mara, wai kuma ya je ibada. Anya jama'a, ba kuma ta shi ba. Abin da ke faruwa kenan cikin yadda muke ciki yaron nan. Ga ustazu mai limanci a masallacin shi, amma ba zai biya ma umara ba, amma zai ɗauki Sicilia su tafi aikin umara da ita. Saboda haka ku kuna can kuna labbaika Allahumma labbaika, inna lillahi, shi kuma yana ta runguma wata shegiya a cikin ɗaki a cikin wani hotel. In ya da kuna barka zuwa Alhaji, an dawo lafiya, har da limamin masallacin na shi ma yana Alhaji an dawo lafiya. Anya ba a kama hanyar irin abin da Ibn Uthaymeen ke faɗa ba kuwa? Sai dai da yake abin bai zama kulliyan ba, bai zama gaba ɗaya, akwai wanda suna jikin suna bari su je saboda ibada da ake yi. Wannan nan ya kosa ji sai dai sai ya ce wala dallin, ji an ce amin ɗin nan, sai ji hankalin shi ya kwanta. To akwai irin waɗannan mutane, shi yasa mai yiwuwa su soke ba zai zo a yanzu ba. Ina fatan fahimta. Amma wasu yadda suke zuwa wannan wajen, babu shakka suna zuwa nuzha ne, suna zuwa yawan shaƙatawa ne. To da lokacin da aka kai mutane sun mai da Ka'aba kulliyan, dukan galiban mafi rinjayen mutane suna zuwa nuzha ne, yawon shaƙatawa. To wannan lokacin ma ce fa'iza wasalatil halu bi hadal baiti al mu'azzam ila hadil ihana, idan hali ya kai wa wannan ɗaki mai girma, mai kai wannan irin hali na wulaƙanci, sara baqa'uhu bainahum ihanatan lahu, to sai zama zaman shi wannan ɗaki tsakanin irin waɗannan mutane kuma wulaƙanta ɗakin ne. Ina fatan kun fahimci wannan abin. Don haka fasullida alaiha zussuwai kataini, don haka sai Allah ba da dama ga zussuwai kataini din, sai Allah ba shi dama sai zuwa guza, tunda kuma din ba ta da amfani a cikin ku. Ina fatan fahimta. Allah shi kyauta. Malam sai mana wani karatu mai muhimmanci, zai ce kama annal qur'anal karim, ya ce kuma kamar yadda ka ji wannan na Ka'aba ɗin nan ko, ran da ta rasa kima a cikin zukatan musulmai ko, ba an ce za a ruguza ta ba? Kar ku manta mun yi karatu a baya, ku koma ku nemi kasa kasan baya, yanda Larabawa suke girmama Ka'aba tun a jahiliya da zuwan har zuwa musulunci, yanda suke ba Ka'aba girma, yanda kuma Allah ya ishara game da ita Ka'aba, da mu wannan bayani insha Allah, ko ba haka ba? To ya ce kama annal Qur'an karim, kamar yanda Alqur'ani mai girma shi ma kalamullahi azza wa jalla, magana Allah ne mai girma. Idza a'rada an-nasu anhu iradan kulliyan, da zarar mutane sun bijirewa Alƙur'ani, suka kau da kai, suka shafa latin ɓangare shi wanda yake na gaba ɗaya. Ina fatan fahimta. Nuzi'a min al-masahifi was sudur, sai Allah ya ɗauke Ƙur'an daga cikin takaddu da ake da su, ya ɗauke Ƙur'an cancakat daga cikin zukatan mutane. Wa asbaha an-nasu wa laysa fil masahifi harfun min al-Qur'an, sai mutane su wayi gari ka buɗe Ƙur'ani sai ga babu harafi ko ƙwara ɗaya. Wa laysa fi suduri harfun min al-Qur'an, ka lalabi tilawa da ke ƙirji ka ji babu harafi ko ƙwara ɗaya. Za a zo wannan zamanin. Walimadha? Saboda mene? Li'annahum imtahanu, saboda sun wulaƙanta Qur'ani din. Wa huwa a'zamu min an yabqa baina qaumin yamtahinuna, shi kun Qur'ani yana da girman da yafi ƙarfin ya zama cikin jama'a da ke wulaƙanta shi. Ina fata an fahimci wannan abin. Allah shi kiyaye. Malai ce wa hadha yajibu ala talabatil ilm, shawara daga Ibn Uthaymeen ya ce dan haka ya zama wajibi ga ɗaliban ilimi al'an a yanzu an yahmilu hadha al-Qur'an al-azima bi qadari ma yastadi'una, su riƙe wannan Alƙur'ani su ba shi girma da daraja da dukkan abin da suka san za su iya. Ina fatan fahimci wannan abin. Li'alla yumtahana, li'alla ko li'alla yumtahana fayunza, saboda ka a wulaƙanta Qur'ani ya kai ga an ɗauke Qur'ani cikin jama'a gaba ɗaya. Wa hadha ma'ana qawlu salaf fil Qur'ani, wannan shine ma'anar salaf magabata game da Alƙur'ani suke cewa cikin aqida Ahlus sunna wal jama'a, suke cewa ai minallahi ko cewa ko inda suke cewa ai minallahi bada'a wa ilaihi ya'udu, Kamar da zo a cikin lissafin Aƙiɗa Hawiya, ina fatan fahimta, cewa Ƙur'ani daga Allah ya bayyana, daga Allah ya zo, kuma ga Allah ɗin zai koma. Ina fatan fahimci wani abu. Ma'ana lafuzan Ƙur'ani da kaje ana karantawa, asalinsu gaba ɗaya daga Allah Maɗaukakin Sarki suke. Shine magana da Ƙur'ani. Ina fatan fahimta. Ƙarshe kuma wajen Allah ɗin zai koma gaba ɗaya maganar. Ina fatan fahimci wannan abu. To a daidai wannan gaba sai mu zauna mu kan mu adalci. Ina fatan fahimci wannan abun. Yan uwa ɗaliban ilimi, musamman mahaddata Alƙur'ani da ustazai masu islamiyya, an fahimci wannan abun? Lalle mu zauna mu ga cewa shin muna girmama Alƙur'ani, muna ba shi matsayin da ya cancance shi? Ina fatan fahimta. Wato akwai ta ƙa'ida ta Laraba suke faɗa cewa aljaza'u min jinsil amal, sakamako yana zuwa daga irin jinsin aikin da kai. Idan Allah ya baka daraja ka ƙi ansarta ko, sai Allah cire ta, ka zo kana nema ya zama maka wahala. Shi yasa Hausawa sai ku yi hankali, sai ku yi ta kuka ku koma wajen Allah, ku yi ta istighfari, ku koma ku yi katin ta natsu. Goodluck ba zai fasa ba mutane wahala ba, ba zai fasa ɗanɗana mutane aya, ba zai fasa gasa masa aya a ka ba. Saboda mene? Mutane da Allah ya daraja ku, ya ba ku girma, musulmin Najeriya, in gyara magana ta ko ba ka ba, Allah ba ku girma daraja, ɗauki mulkin ƙasa ya ba ku a hannunku, ba wanda iya sai ku. Turawan mulkin mallaka suka zo suka tadda wancan, suka ba su Western education, suka ba su karatu, suka yi masu komai da turancin da suka ba su, sun ba su digiri da diploma. A lokacin ku cikin kuwa ba wanda ya ABCD ma. Amma da suka zo suka tadda ku da tsari da ilimi da komai da komai, suka hana wa'ancan irin su masu addini irin nasu mulki, suka ɗauka suka ba ku, suka ce ku ne kuka iya. Ko ba ka aka ƙasar nan ba? Bature da kanshi ya ce ba za a ba ba. Akwai littafi na Allah ji Kamal Abubakar Imam, sunan littafin But Always as Friends. Ya fasa shi da wasu, ya sa mai suna Auren Zobe Tsakanin Ingila da Najeriya. Shi wani gwamna wanda ake cewa mai wandon ƙarfi yake cewa wasu na zakwaɗin a ba su mulki a Najeriya. Ya ce wa zai ba su mulkin ba mahaukata ba, mutanen da bai sai ɗaya cikin ya fi su ba, ba su da jagoranci. Yana ta condemning ɗinsu. Amma da ya zo ɓangaren yankin ƙasashen namu na arewa, sun ya kira sunan sarki wani, sai ce wane gwani ne, masanin mulki, mai adalci, mai amana, mai kaza, mai kaza. Ku je ku sai littafin ku kalla gani, bai wuce 300 ba. Don Allah ba ku wannan abin a duniya ana girmama ku, amma sai kuka ce a'a, wai bari a ba wani dama, wani mai kamun kifi. Ina fatan kun fahimta. Kuka je kuka ɗauko aka kaɗa mai ƙaraurawa, kuka ɗaure mai gindi, kuka manta da gidajenku da girman da Allah ya baku, da darajar da Allah ya baku, saboda an baku dala. Jama'a, Ibn Hazm az-Zahiri yake cewa ana ba da kuɗi, ina fatan fahimta, don mene? Ana amfani da kuɗi don a mene? Don a sai mutunci. Ana yin amfani da kuɗi don mene? Don a kare rai. Ya ce da kuɗi da mulki yau da mulki ka ce da kuɗi da mulki da duk abin da aka mallaka ana ba da su don a kare mutunci. Ba kula da misalin ba ko? Da kuɗi da mulki, ya ce ana ba da su don a kare mutunci, saboda mutunci ya fi wa'in abubuwan daraja. Ya ce kai ba ma kuɗi da mulki ba, har rai ana bayarwa don a kare mutunci. Ya ce shi mutunci abu ne da bai da aboki wanda za a kwatanta su. Abokin gwadon shi kawai wanda ya fi shi shine addini kawai. To shine za a ba da kuɗi, a ba da mulki, a ba da mutunci, a ba da rai don a kare shi. Amma ku duba da aka yi, aka ba da kuɗi, aka sai da mutunci. A wannan shine bisa mastarobi an fusahun tur da irin wannan ciniki da aka yi a Najeriya. Shi sa ta riga ta kubuce. Ku je ku ɗauki waƙoƙin Sa'adu Zungur, abin da yake faɗa kenan. Suna ta kuɗi, kuna cewa ku ba su a gwada a gani. Ya ce in kuka ba su fa za ku yi da na sani, za ku zo kuna nema abin ba zai dawo hannunku ba. Ina fatan fahimta. Ya ce mu muna faɗa muku ne kuku. Allahu akbar, Allah ya kan Sa'adu Zungur.
Dan gidan Liman Bauchi kenan. Yake cewa muna faɗa muku ne ko ku amsa ko ku yi dariya. Dariyar ku ta zan kuka gaba da nadamar mai ƙin gaskiya. Ina fatan fahimta. Haƙƙinmu shine mu gaya muku. Haƙƙi shine mu faɗa muku ga abin da ake fuskanta, ga yanda abin yake. Ko ku anshi abin da muka gaya muku na gaskiya, ko kuma ku mai da mu wawaye kamar da aka mai da malamai a Najeriya wawaye. Lokacin da Malam Albani yake bayani ga abin da zai faru, lokacin da Malam Kabir Gombe yake yawo yana gari gari yana cewa ga abin da zai faru, malamai suna sai aka ɗauke su kawai wasu 'yan taratsi ne kawai. To yanzu ga ta nan ta jiyo abin da ke faruwa. Kuma don da yake ganin wannan abin su wane ne, to wallahi ma zai gyara. Ba tunan matsala ba ta wane ba ne kawai, ba ta suwa da suwana ba ne. In bala'i ya zo, Allah ce wattaqu fitnatan. Bala'in ya zo kawai zai haɗa kowa da kowa, da gara ma mutane su maza su farka. To duk sanda Allah baka ni'ima, a lokacin da kai watsi da kai kallanta, wallahi sai Allah ƙyale ka, sai ya cire ni'imar, sai ya kawo maka kishiyarta. Shine aljaza'u min jinsi amal. Abin da ya faru da mu kenan game da Ka'aba, game da Alƙur'ani. Zaman Ka'aba a cikin mu alheri ne, kamar da makaranta cewa Allah ke cewa ja'alallahu al-ka'abata al-baital harama ko qiyaman linnasi. Ina fatan fahimta. Ita Ka'aba wato wani abu ne da ke tallafe ino tsayuwar addinin mutane. Ina fata kun fahimci wannan abun. Allah maɗaukakin ya sa to idan kuka yi sakaci da ni'imar da Allah ba ku, sai Allah zare, sai musanya muku da azaba. Haka Qur'ani in aka wulaƙanta, sai Allah zanye shi, sai kawo mana azaba. Kai yanda aka ce duniya babu Qur'ani, me zai faru kenan? Ba wanda zai wa'azi kenan, ba wanda zai sake hadda kenan, ba qiyamul laili kenan. Jama'a, na fata kun fahimci wannan abun. Haka Allah ba da labarin wata alƙarya, kafarat bi an umillah fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi. Ko Allah ya ba su ni'ima, wala takunu kallati naqat gazlaha min ba'd quwwatin ankasan. Mutane Allah ba su ni'ima, su Larabawa nan Allah kawo su annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam a cikin su. Allah azurta su bayan suna cikin talauci, Allah ya masu kaza, Allah ya masu kaza, amma suka ki. Ina fatan fahimta. To jama'a kiyaye, duk sanda Allah maka nema ka tsaya kalle ta da kyau. Bari mu ji a wannan cikin babin cikin Bukhari hawa yau, inda Malam Bukhari ke, Imam Bukhari ke cewa babu rafi'il ilmi wa zuhuril jahali. Ibn Taymiyyah wata magana mai fa'ida a ciki nake son dan karanta mana. A yi haƙuri da wannan ratse da muka yi, na karanto wannan abubuwa ne saboda muhimmancin sa nake kani, bai kamata a ƙetare ba a magana ba. Ina fata an fahimci wannan abun. Allah ya sa mu dace. Bukhari ya buɗe babin, ba manta ba a baya malam ya karanta mana, kuma a koma a nemi ƙasar malam ya yi dogon sharhi game da wannan babi da Bukhari ya karanta ya kulla mana, babu raf'il ilmi wa zuhuril jahali, babun da yake bayanin ɗauke ilimi a ƙarshen duniya da bayyana jahilci zai yawa a duniya. Jama'a na fatan fahimci wannan abun. Malam ya karanta cewa wa qala Rabi'a, Rabi'atu ra'ayi ke cewa la yanbaghi li ahadin indahu shay'un min al-ilmi an yudayyi'a nafsahu. Bai kamata ga dukkan mutum da ke da wani abu na ilimi ba ya zama ya tozarta kansa, ya wulakantar da kansa. Ina fatan fahimta. Wannan asali da muka ji na Rabi'a, Muhammad Nasiruddin Albani a cikin littafinsa Muktasar na Sahihul Bukhari, Malam Nasiruddin Albani wannan Bukhari muke karantawa ya zauna ya masa ikhtisari, ya share maimaici da Bukhari ya yawaitawa a ciki. Sannan kuma alhamdulillah ta'aliqat na asar da Bukhari ke kawowa kusan duka, ban ce duka ba, mafi yawan siye masa takhariji da inda yake ingancin da rashin ingancin su. Ina fatan fahimta. Littafi yana da muhimmanci, wanda ke da hali, ina fatan fahimta, ya ƙoƙari sai littafi Muktasar na Sahihul Bukhari. Ina fatan fahimta. In alhaji zai je aikin haji, kaka ce kawo maka akwati za ka yi aure, ka ce kawo maka Muktasar na Sahihul Bukhari ne. Ina fatan fahimta wannan abun. Allah samu dace. To a ƙasa sai Ibn Uthaymin yake cewa qala Sheikh Ibn Uthaymin, ya ce hadha kalamun jayyidun. Wannan magana ta Rabi'a ra'ayi cewa bai kamata kana da ilimi ka wulaƙanta kanka ba, ya ce wannan magana tana da kyau. Kaulu da yake cewa la yanbaghi li ahadin indahu shay'un min ilmi an yudayya nafsahu, sai ya ce bi madha, ta yaya za a ce mutum na da ilimi ya wulaƙanta kansa?
Sai ce bi ihmalil ilmi, ta watsi da ilimin allazi atahu Allahu iyyahu, wanda Allah ya bashi, wa ya'dimal amala bi, kuma ya rasa aiki, ya kasa aiki da abin da Allah ya bashi na ilimi. To wannan ya wulaƙanta kansa. Kun fahimta? Ba wulakanci shine mene ba, ka je kana wasu abu, a abin da yake nufi da wulaƙanta kai kana da ilimi shine karo na farko kai watsi da ilimin, ya zama baka bita, baka maraja'a, baka kallon karatun da kake. Kun fahimci wani abun? Sannan kuma ya zama baka ƙoƙarin aiki da ilimi din. Sai yake cewa fatadhi'ul ilmi yakunu bi ihmalihi wa adami ta'ahudihi wa adami mubalati bihi. Wato wulaƙanta ilimi na kasancewa ta hanyar watsi da shi ilimin da Allah ya baka. Yanzu wani nan da yana da izo 10, wani yana da izo 20, yanzu amma ka kwankwasa babu izo 5. To kaga wannan ya wulaƙanta ilimi da Allah bashi. Allah ce bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilma. Kyauta ce Allah yake baka. Ina fatan fahimta. In kaga Allah baka Qur'ani, to Allah ya girmama ka ne. To shine Malam Ibnu Usman ke cewa yana ga cin wulakantar da ilimi shine adamu ta'ahudi bihi, rashin bibiya ilimin da Allah baka. Qur'ani ne hadda ce, hadisai ne Allah ya baka, to ana buƙatar akai akai ka ringa bita, kakkai da ka manta da ƙwara ɗaya daga ciki. Ina fatan fahimta. Ina karanta cikin littafi mai suna Salahul Umma fi Uluwil Himma. Ina fatan fahimta cewa gyare al'umman nan yana cikin gwargwadon himmar da suke da ita ne. Ya ce malaman hadisi na da ta kai ga mutum Bukhari yana kwance yana bacci, za ka ji na haddasana fulanun an fulani, saboda tsabakin kula da abin da suke. Mutum fa na bacci yana haddasana haddasana. Allahu akbar. Allah ji kan Malam Albani. Malam Albani ya ce yana kwance yana mafarki, shi mafarkin shi ci gaba da baccin Malam Albani, ci gaba da aikin da yake ne. Kun gane? Wato kan kana bacci kana can kana mafarkin budurwarka ta bata maka rai. Ina ba dan bacci wani abun, yau kasuwa ba ta yi kyau ba, ko kuma ka ci riba da yawa ko a shi yana tunanin wannan ya kamata a buɗe aji kaza, a ƙara littafi kaza, za a yi kaza, shine baccin shi. Da haka ya ce a kusa da shi zaka ga a koda yaushe akwai biro da littafi, kuma duk wanda ya samu amal Albani ya san da haka. Yana tashi baccin nan zai ɗauka ne shi gaba da rubutun kawai, abin da ya yi a cikin baccin zai kama rubuta don ka amanta. Amin amin. Allah ji kan malam. Ina fata kuma ta ulul himma kenan jama'a. Allah samu dace. Cikin magabata akwai wanda ya tashi zai kira sallah, wani cikin malaman hadisi wanda na manta sunan shi. An fahimci wani abu? Da ya tashi zai kira sallah sai aka ce haddasana fula, ya kama kiran isnadi kawai. Za ka ce mala kiran sallah, ka ce au to, sannan ya dawo baya kama kiran sallah. Saboda kimanta abin da suke yi. Akwai mutum fa da littafin shi wanda yake zuwa makaranta, ko matar shi bai sai ko shara, sai dai ya zo ɗauki littafin ta share na kallo saboda daraja abin da yake yi. Abinci kawai suna neman abin da zai ishe su ci ne, ba wai na gayu ba, ba sai sun hau roba roba ba. Ina fatan fahimta. Ba sai sun sa riga kafta kafta ba. Yawa, ba kuma zai in mata uku can ba, ka san ustazai, yana budurwa a gille su, yana da wata a Tudun Wada, wata kuma a Jushi. Duk wannan yana cewa baka san me kake nufin me kake, baka determination, baka da manufa a rayuwarka kenan. Yana fatan fahimci wani abu. To Malam Ibn Usman ke cewa daga cikin wulakantar da ilimi shine mene? Rashin bibitan abin da kake da shi. Kowa cikin mai je wa kanshi nasiha, izo nawa da kake da shi yanzu, kuma izo nawa kake da shi? Da wanne littafi da littafi aka taɓa da kai aka sauke, yanzu za ka iya karanta shi? Kun fahimci wani abu? Ka je kanka wani tunanin. A sai ran da ka zo malami sannan kuma ce to alaga wata malamin wanda ka ce wallahi tallahi ai ka san abin lokacin muna ai kasuwa, amma bari tukuna. Kaga ka wulakantar da kanka tukuna. Yace daga cin wulakantar da ilimi ko da wulakantar da kai, ba wa ilimin ka wulaƙanta ba, kanka ka wulaƙanta, shine zama baka ta'ahudin abin da ka sani. Na biyu kuma adalun mubalat, rashin kula da abin da kake yi. Wa yakunu aidan bi tarkil amali bi, sai daga cin wulaƙanta karatu ilimi da Allah ya baka shine ka kin aiki da ilimin da kake da shi. Akwai wani hadisi mai ban tsoro ma Bukhari fitar da shi, ranar alkiyama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa wani mutum zai ringa yawo da hanjinsa a waje.
Hanji a waje yana kewaya a gidan wuta. Malami ne a duniya mai karatu, sai ce, ah, ala gafarta mala, ashe ba ku ke wa'azi ba? Ba ku ke cewa Allah ya ce ai kaza ba? Ba ku ke cewa Allah ya ce kada ai kaza ba? Sai ce i, haka ne. Sai ce haka ya ce in ya ce ku in ya ba da umarni baya yin abin, in ya hana kuma shi yana zuwa abin da ya hana. Kun gane magana? Ma'ana sai ce in na ce ku yi kaza, ina umarta ku da abu amma ba na aikatawa, in hana ku kuma zuwan aikata wannan mummunan aiki din. Ce to kaji abin da annabi ya ce, haka zai ringa yawo da hanjin shi a waje, da an gan shi irin wayannan malaman ne. Kuma ba ku manta ba, karatun farko da muke a karatun nan na karanta muku hadisin Imamu Tirmizi da Ahmad, wanda annabi ya ce daga cikin na farko farkon da za a fara murgina kansa a ƙasa, a ja su kir a jefa a wuta, har da malami mai karantawa da mai ilimi da Alaramma. To yana ga cikin matsala shine da ake samu a ce wai kana da ilimi kuma baka ƙwarin aiki da ilimi. Ai ribar ilimi shine kai aiki da shi. Ina fatan fahimta. Idan baka ba sai ka zama kamar yadda malamai ke cewa fitila tana haska wasu tana ƙona kanta. Allah shi kyauta. Malam ce fa in kana la yahmalu ko la yahmaluhu bal yata'ahaduhu wa yahfazuhu lakinnahu la ya'malu bihi. Fa in kana la yuhmiluhu, ko da ya kasance baya watsi da shi, yana bal yata'ahaduhu, yana bibiyarsa, wa yahfazuhu, yana haddacewa, lakinnahu la ya'malu bihi, sai dai baya aiki da shi, to ya zama ya wulaƙanta kansa kenan. Ko da ka haddace din, da an taba ka za a ji haddaka lafiya, amma baka aiki da shi, jama'a ka wulakantar da kanka. Malai ce fa hadha yu'tabaru mudayyi'an li nafsihi, irin wannan ana ɗaukan shi a cikin masu wulakantar da kansa. Lam yastafid minhu, bai amfani da shi ba. Fa ala talibil ilmi, malam Uthaymin ke cewa ya zama wajibi kan ɗaliban ilimi an ya ta'ahada ala ma manna, an ya ta'ahada ma manna Allahu bihi alaihi min ilmi, wato ya ringa bibiyar abin da Allah masa baiwa akan shi na ilimi. Wa zalika bil muraja'a, wannan ya kasance ta hanyar muraja'a, wal muzakara, da kuma muzakara, wal amala, da aiki kuma. Malai ce wala hadha qala ba'dhum, to wannan wata magana ce daban, ina fatan fahimta. A taƙaice dai abin da malai ke cewa, kun ji cewa yana ga cin daraja ilimi shine ka ringa mene, ka ringa bibiyan ilimin da kake da shi. An fahimta? Baicin kana bibiya kana haddacewa, sannan kuma ya zama kana ƙoƙarin mene, aiki da shi ilimin. Kamar yadda mun karanta a cikin Sahih Bukhari, manzon Allah ba mu labarin wani a wani mafarki da ya an aje shi ga marmara, annabi ya ce ga wani a tsaye yana ɗaukar marmara yana fasa mai kai da shi. Ko in ya fasa mar kai, kama ɗauko marmara a dawo kan ya haɗe a ƙara fasa mar, aka ce wannan laifinsa shine mutum ne Allah ya bashi alƙur'ani, baya tashi da dare sallah da shi, sannan kuma da rana bai san aiki da ƙur'ani ɗin ba. Ina fatan fahimta jama'a, kun ji fa? Shine Malam Albani ce kaka ce wai sai alaramawa ne, sai masu alarama masu ustas. Kai ma da ke da izo 5, da ke da izo 1, kai ma kana cikin wannan babin. Ai ƙur'ani aka ce, shi ko da aya ɗaya ƙur'ani ce. Don na fatan fahimci wani abu. Don haka to daga cikin surorin da mutane ke wulaƙanta da alƙur'ani shine neman kuɗi da ƙur'ani a zamanin nan. Yana ga cikin wulaƙanta ƙur'ani da ake yi. Na farko wajen musabaka, sai mutum ya je musabaka ya shiga izo 40 amma izo 30 gare shi. Wallahi tallahi wannan ba sura ce ta ɗaliban ilimi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wajen ƙur'ani kai ƙarya, kai ha'inci, kayi ƙarya, kayi ha'inci wajen ƙur'ani. Jama'a mu mun yawan musabaka mun ga wannan matsalolin. Kuma cikin ku akwai wanda suke musabaka, ku tsakanin da Allah ba haka. Mutum na da izo 30 amma ya shiga 40. Wani ma dan karambani tun da ya san ja kaza za a yi, sai ya je yana da izo 40 sai ya shiga 60. Waye dai gwadawa ne, in aka ja mai ɗaya ya ɗan ƙoƙari ɗan maimaita ayar, shi so da ke da a ja ne ɗan ya ɗaya abin nan shikenan, shi da ɗan samu kyauta ko kuma ya fito a yaya participating. Wannan ba su wace ta malaman Qur'ani ba, mahaddata Qur'ani ba. Ina fatan fahimta. Daga cikin mafi munin sura da ake wulakan da Qur'ani shine ustazai da ke zuwa gidajen masu kuɗi da sunan wai karantarwa. Ka je Abuja ga sanan zankame, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ka je Kaduna gasan zankame. Kawai wani Alhaji kawai shi kenan wai wani ɗakin karnuka, wai sai ce Ustaz ga nan wajen, wai kuma Ustaz yana murna wai shi ya samu ci gaba. Ina zuwa. Wai ya samu ci gaba, gashi na ɗakin kare an ajiye shi a nan wajen. Sai a ce to wai zai kantar da 'ya'yan hajiya. In 'ya'yan hajiya suka zo ta Malam Jafar suna jifan shi da waina kwai. Ina fatan bance wannan abun. Shikenan sai ce to ko karanta kai, ni malam dai ban jin karatun da kaza. To shikenan. To ya kuke so a yi? In ya kuskure wa yaro ɗaya tsawa, ya ne koma gida kuka, sai ta fito da zagi Alaramma. Wallahi ana yin haka. Ta ce kai Alaramma haka ake, to za ka bar gidan in haka ne. Shi yaro ba a hankali ake bin shi ba. Su fa yaran ba san duka ba gaskiya, in haka za ka ringa za ka bar gidan nan. Sai kuma ya ce hajiya ai haƙuri. Kuma Alaramma ne. Hawa, me kake nema wajen mutane wanda Allah bai baka ba? To duk wannan matsalar suna nan, suna nan Abuja da mun gansu. Nan suna cikin ustazai na gaba gaba da ake sunna da su, amma sun koma sun yi shiru. Wallahi tallahi sun koma sun yi shiru, baka jin harka. Kai wallahi wasu ma duk sun sassabe gemun. Ni duk na gansu dama Malam Albani ke faɗa ba ma ji, amma don kai sai muka ga su duk sun sada a gemun, an suɗe, an aske, an aske, an aske, sai ga koma can ya zama sabot. Wandan ana nan wai sai a ce wai wandan wai Ustaz ya ɗage wandan shi daidai da suna, wai ce wai na ba yara tsoro. Sai ka ga an saki wandan, yana an saki, yana saki, ga ya saki wandan. In zai zo Zare ne sai ya ɗan ɗage wandan. Da haka wandan shi yana abin nan, yana acting ne a matsayin yana service ɗin two abin nan ne, two parties. Yana service ɗin ustazai yan wuci, yana service ɗin su alhazai kuma. Da haka in zai zo wajen ku sai ya sa daga sama, sai ya naɗe, ya naɗe, ya naɗe. Idan ya koma wajen hajiya kuma Abuja ko a Kaduna sai ya saki wando. Haba jama'a, haba jama'a, me kanmu adalci jama'a. Wai ba wajen da za a samu arziki ne sai an je an kanta a gidan alhazai? Sai an je gidan siyan laɓaiwa ne? Ya zo ku gina makaranta mana, su turo 'ya'yan nasu, ku sa masu dokoki, wanda ba zai zo ba ya koma mana zaman shi. Ai lasta alaihim bi musaitir, ba ce dole sai ka ilmantar da kowa ba, kai abin da zaka iya ne. Ka magana sai ai wallahi ai su hajiyan nan ana bin su akwai alheri, ka gara ne na koya mata kaza da kaza, bata sani ba, yanzu ta zama salafiya. Ƙaryar banza aka kasan ta zama salafiya. Ta ina ta zama salafiya din? Tana da bokayenta. To ana fatan fahimci wani abu. To daga cikin area jama'a da mutane ke wulakantar da mene? Da Alƙur'ani, suke wulakantar da kansu, shine zuwa zama ƙarƙashin wasu mutane marasa addini wanda suna ganin addini ma ci baya ne. Don haka muna tsoratar da ustazai 'yan uwanmu, lalle ilalan su ja jikinsu. Ku je ku kafa makarantu ne, duk wanda zai kawo 'ya'yan shi kawo su makaranta, ku karanta mai da shi. Ku sa kuɗi ba ₦50, ₦200 ba. In kuma kuna unguwar ustazai yan ku shi ku buɗe free of charge. Amma irin wani wurin ba a girmama. In ka je ka buɗe free of charge ko kuma ka sa kuɗi, ka wulaƙanta, ballantana ka je ka zuwa gidan hajiya. Da haka ga yanan mun gansu. Ni na je yan majalisa, kwatas na yan majalisa Abuja. Ustazi ne gashi na ya koma wai addu'a, ya koma sannan hankali wai na masu kuɗi addu'a. To ya zo ce mai to Allah gafarta malam za a sauka, sai ce to shikenan ai mun sauka guda kaza. Amma fa Ahlus sunna ne da. Wato makirce makirce ne jama'a ake shiryawa Ahlus sunna ƙasar nan. Kullum mataki ake, ba a bacci, ya za a ɓullo mutane. Da ka je Abuja an ganka da ɗan ustazin da zafin kaifinka ko sai haɗa ka da wani ustazi, wani Alhaji kawai sai ya zo da ɗan ɗagaggen wandon shi. Yau ɗagaggen wando sai ya asuwaki, sai ka ɗauka alhajin mutumin kirki ne, nan kuwa zuwa halakar da kai ne. Sai ce wallahi akwai wani bawan Allah mutumin kirki yana son akan tabi da ƴan shi dai bai zama ne da kaza da kaza, albashi 60,000. Ustaz ya ji annan Zari ana bin shi 5,000, ya ji 60,000. Wallahi talla malam mu duk mun ga wannan ne ra'ayal ain. Shikenan sai jikin shi na rawa, sai ya kama hanya je gidan alhaji, ya je karatu za a bashi 60,000. To yana fara sai a fara bashi condition. Alagawa ta malam, ai wallahi ya kamata ku ringa dan tsafta, kaga yaran nan sun saba da kaza, har tsafta wai sai an kwa ustazu. Tun daga nan sai ya raina kanshi. Abubuwan suna da yawa, hadith wala haraj.
Suna da yawa waɗannan abin da ke faruwa. To jama'a, mu riƙe girman abin da Allah ba mu na addini. Allah ya ce inna ardi wasi'a, ƙasa Allah na da yawa, ka je ko turare ne ka sayar ya fi maka. Da haka za ka ji malaman hadisi fulanun al'attar, fulanun khabbas, fulanun Bazzar, duk masu sana'a ne malaman hadisi. Malaman gabata masu sana'a ne. Ka je ka yi sana'a da gwargwadon abin da Allah ya baka. Ka nemo gwanjo ka ringa sayawa, ka sai ɗan roba roba ka sa yadi kana yawo. Ka yi wannan abin, Allah ba zai hana ka abin, ka haƙura da abin da Allah ya baka. Shi arziki nufin Allah ne fa. Idan tashi zuwa sai ya zo maka din. Jama'a, na fatan fahimci wannan abun. So walil hadisi baqiya, lakin an ishara kan cewa lokaci ya ƙure, sai dai ban san abin da wancan malamin yake so ce ba.
Tambayan yake malam sai kawo ƙarin bayani.
To.
Akwai wani hadisi na Aisha take manzo Allah ke
Sallallahu alaihi wasallam, eh.
game da akwai wasu al'umma wasu mutane za su zo rushe Ka'aba.
Na'am.
Allah zai kisfe su tun daga farkon su.
Eh, za mu karanta a nan gaba. In Allah kawo mako gaba za mu zo kan wannan hadisi ɗin insha Allah. Yana tambaya game da hadisi na Aisha wanda Bukhari Muslim fitar da shi hawa yau, cewa za a samu wasu za zo za su ruguje Ka'aba. In sun zo Allah zai haɗa tun daga farkon shi har na ƙarshe, Allah ya nutsar da su ko? Ya ce za mu zo kan wannan maganar insha Allah ta'ala. Ina jin a mako na gaba ko kuma Asabar ta gaba ko Lahadi insha Allah. Allah sa mu dace. Sannan masu tambaya game da aji da za a buɗe na karatun mustalahul hadith da abin da shafi lugal Arabiya da sauran wasu ilmomi haka wanda suke ulumul ala. To abin da muka ce shine lalle kan karatun hadisi dole ka dan samu rabo in ka fahimta na wayannan ilmomi din. Abin da muka ce shine wanda duk yake so zai shiga wannan aji din ya samu wani dan darul hadisi salafiya ya mashi garanto. Ina fatan fahimta me garanto, ya zo da shi da rubutaccen leta ya amince da kaza kaza da ɗabi'un wane, gashi gashi gashi. Ina fatan fahimta wannan abun. Ka zama already ka providing din wanda zai maka wannan garanto din. Za mu sa rana kwatsam ka an ce rana kaza duk wanda ke sa wani aji ma haɗa waje kaza, sai a zo a tantance, sai a sa ranaku da littafan da za a karanta insha Allah ta'ala. Kuma muna ganin za a faro daga farko ne, mustalahul hadis za a karanta, za a faro daga baiquniya ne, wanda bai baiti fawqa 30 wa 40 atat ko baiti 43 da huɗu ne kawai. Ina fatan fahimta. Sannan nahau za a sa shi ma da ƙasa daga wannan Nahal Wadih, ina jin da shi za a fara, ba za a tsifa ba, kamar da Abdullah dan Mas'ud ba mu shawara cewa ana tarbiyyar mutane da ƙananan karatu kafin manya. Ba za mu yi hujumi ga ilimi yadda ake hujumi ba. Ka san ɗalibanmu akwai gulma, sai mutum jan sai an sa Alfiyatu bin Malik, shi fa bai taɓa ko na halwadi na ɗaya ba, sai zuwa ana rigima da shi a wannan ajin, shi ma can zai shiga. In aka zo aka yi bayani kaza sai ga ya ruɗe, kuma yana nan yana na'am, yana Allahu akbar. Ina ba ta fice wannan. Allah ya kyauta. To ba mi masu malaman su ma kamata sun galwa dan su ga tantance wannan abubuwa din. In ba haka ba wato za a yi ta da warwara, za a yi ta da wurwura a waje ɗaya. Ku je kanta sharhin da Dr. Saleh Fauzan Fauzan ya yi wa littafin Thalathatul Usul. Ina ba ta fahimta. Ya kai rona bai ce duk wanda ke fada ilimin haka ba zai daɗe yana yawo a waje ɗaya bai san komai ba. Dole a fara mutane mataki ba mataki insha Allah ta'ala. Allah sa mu dace. Wannan shine muna cewa abin da muka faɗa daidai Allah ba mu lada, abin da muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Muna fatan wanda ya asasa wannan karatu Malam Muhammad Awal Adam Albani, Allah gafarta masa da rahama, Allah ɗaukaka darajarsa a gidan aljanna, Allah ji kanshi da ɗansa da matarsa Ummul Abdulbarri, Allah gafarta musu, kuma Allah ka ɗaukaka addinin musulunci, Allah kai mana maganin dukkan makircin da ake wa musulmi da musulunci a ƙasar nan. Innahu la haula wala quwwata illa bika ya rab. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.